وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها فقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي وعلى آله وصحبه ومن والاهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, wannan rana ta Asabar 26 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 22 ga watan goma shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a wannan munasaba ta wa'azin jiha da wannan ƙungiya mai albarka take shiryawa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa muna albarka a wannan taro. Abubuwan da zan faɗa da waɗanda malamai za su faɗa, Allah ya sa albarka, ya sa kuma su zamo sanadin tsira gare mu. ‘Yan uwa, maudu'in da nake son yin magana a kan shi shine maudu'i na ‘yan uwantaka ta musulunci, wato al'ukhuwa al'islamiyya. Kuma wannan ‘yan uwantaka ce wadda ta ginu ne tun asasi na farko Na wannan addini. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tun a farkon musulunci ana Makka ya fara ƙulla wannan 'yan uwantaka tsakanin wasu mutane waɗanda suna ganin cewa suna jiji da kansu. Waɗannan mutanen su ne Ƙuraishawa. A wancan lokaci suna jiji da kansu, amma aka wayi gari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla dangantaka tsakanin Ƙuraishawa da suka musulunta da waɗanda ake ganin cewa wasunsu bayi ne, wasunsu kuma sun fito ne daga wasu yankuna waɗanda ma ba Larabawa ba ne. Wannan dangantaka ba ta gushe ba a garin Makka sai da manzan Allah ya hijira zuwa Madina. Kuma da ya je Madina shi ma a nan manzan Allah ya kulla dangantaka tsakanin muminai waɗanda suka yi hijira da kuma waɗanda ya cimma a can, waɗanda ake kira Al'ansar, wato su ne daga cikin ƙabila Aus da Hazraj. Don haka wannan 'yan uwantaka wanda ƙabilu ne waɗanda yake a inda aka fito suna faɗa da junansu, kuma sun ɗauki tsawon lokaci suna tudda jinenai tsakaninsu, amma kuma Allah maɗaukakin sarki wato sai da ya musu gori da irin wannan 'yan uwantaka domin nuna irin jan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Allah yake cewa
وإذ أخذنا
inda can cikin sassa Al-Imran yake cewa
na'am.
Can cikin Al-Imran yana magana shafa ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha.
وإذ أخذنا ميثاقكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا.
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya ku bayin Allah, ya ku mu'minai, ku yi riko da igiyar Allah, wato kada ku rarraba. Igiyar Allah ɗin nan shine addininsa wanda wato ainihin babban jagoran Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Matuƙar za mu yi riko da wannan addini kuma muna bibiyar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu rarraba ba in dai ba mu sa son ranmu ba. Waskuru ni'matallahi alaikum, ya ku bayin Allah, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku, iz kuntum a'da'an, a lokacin da kuka kasance makiya juna, kuna yaƙar juna. Wasu dalilai waɗanda ba su taka kara suka karya ba suna sa ku kuna faɗace-faɗace da junanku, kuna ɗaukar dogon lokaci kuna tidda jinainan junanku. Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ta'ala ya sanya soyayya tsakanin zukatanku, kuka kasance kuna son junanku, har an samu daga cikin ansar wanda zai zo wato ya ga ɗan uwan shi daga cikin muhajirin, kamar yadda aka yi ma Abdurrahman bin Auf, ɗan uwansa da annabi ya haɗa su, ya ce da shi, in ka aminta, duk mutanen Madina sun san cewa na fi kowa dukiya, zan iya raba dukiya ta kashi biyu in baka rabi. Sannan ina da mata guda biyu, zan saki ɗaya, zan ainihin kai ka ka zaɓi ɗaya wadda kake so in sake ta, in ta cika idda to kuma sai ka aure ta, in ka yarda da haka zan yi maka haka. Amma Abdurrahman bin Auf saboda kamun kansa ya ce, a'a, ka dai nuna mun kasuwa, ni na gode da irin abin da ka yi min. Ta abin lura a nan shine irin wannan soyayyar da Allah ya sanya. Mun san yadda mutane suke son dukiya, kuma mun san yadda suke son matansu. To amma Ubangiji ta'ala ya sa ma waɗannan bayi nasa, wato saboda ƙauna ta addini, komai suna iya sadaukarwa saboda ‘yan uwantaka ta musulunci. Allah ta'ala yake cewa fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Saboda haka kuka wayi gari, wato saboda ni'imar Allah. Kun ga anan Allah ya kira ukhuwa al-islamiyya da suna ni'ima, wato ni'ima ce ta Allah bayan Allah, ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. Don haka Allah madaukakin sarki ya goranta ma muminai Aus da Hazraj irin wannan ni'ima da ya yi musu. Don haka bayan Allah, lallai wannan ni'ima ta addinin musulunci, ni'ima ta ‘yan uwantaka ta addini, yana da kyau mu kiyaye da ita. An wayi gari yau mahi yawa daga cikin al'umma babu ruwansu da abin da ya shafi wannan ‘yan uwantaka. Mu san cewa akwai haƙuƙuka, wannan dai shine haƙiƙanin ‘yan uwantaka ta musulunci. A abubuwan guda uku ne. Na farko, abin da ya shafi sanin haƙiƙanin wannan ‘yan uwantaka. Sannan na biyu, waɗanne irin haƙuƙuka ne suka ta'allaka ga wannan ‘yan uwantaka. Sannan na uku kuma, in lokaci ya bamu, shine waɗanne irin hanyoyi ne za mu bi domin wato farfaɗowa da wannan ‘yan uwantaka. Bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki wato ya ba mu wannan addini. Wato malamai sun ce Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wannan addini, amma manufa guda biyu ce ta wannan baiwa ga wannan addini. Manufa ta farko shine domin a kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Sannan na biyu, ma'abuta wannan bauta ɗin su samu wannan ‘yan uwantaka, su zamo suna son junansu, su zamo kaman jiki guda. Kamar da manzon Allah yake cewa masalul mu'minina fi tawadudihim wa ta'atufihim kamaslil jasad. Misalin muminai a wajen soyayyarsu da ƙaunarsu da juna kamar jiki guda ne. Iza ishtaka minhu udwun tada'a sa'ir al-jasad bis-sahri wal humma. Saboda haka bayin Allah, lalle wannan yan uwantaka in muka gane haƙiƙaninta, to akwai haƙuƙuka na farko, akwai haƙuƙuka da suka ta'allaka ga wannan yan uwantaka. Haƙi na farko wato shine soyayya ta gaskiya tsakaninka da mumini ɗan uwanka. Soyayya ta gaskiya. Allah ta'ala ya ba mu labari ita wannan soyayya wato ita take hukunta cewa mu dinga umurta junanmu da ayyuka na alkhairi da kuma hannuwarsu da munana. Allah ta'ala yake cewa almu'minuna wal mu'minati.
المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويطيعون الله ورسوله ويقيمون الصلاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله.
Allah madaukakin sarki yake cewa lalle muminai maza wato da kuma muminai mata ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masoya sashe ne. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da aikin alkhairi sannan kuma suna wato ainihin hani daga mummuna, sannan kuma wato suna tsaida da sallah. Wannan kunga siffa da ake an ambace mana siffa, wannan uhuwa din uhuwa ce wadda take kai ga tabbatar da sallah, tabbatar da sauran ayyuka na alkhairi, domin sallah ita ce wato mafi girman ibadodi duka, don haka shi yasa aka ambace ta nan, amma ku dukan sauran ibadodi kuma sun shiga a ciki. Don haka haƙƙi na farko shine haƙƙin soyayya, wato haƙƙi na soyayya. A manzo Allah ya ambaci wasu haƙuƙuka a wani hadisi, an ce haƙuƙukan nan biyar ne, a wani hadisi kuma haƙuƙukan nan guda shida ne. Na farko daga cikin waɗannan haƙuƙuka shine idan ka haɗu da ɗan uwa musulmi ka kasance ka yi masa sallama. Wannan yana daga cikin haƙuƙuka da addinin musulunci ya rattaba, wato ka kasance ka yi wa wato kana mai ƙoƙarin ainihin yi wato muna ƙoƙarin yi wa junanmu sallama. Manzo Allah ya faɗa cewa awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Wannan sallama tana da matuƙar muhimmanci. Abinda ake ruwaitowa cewa sahabbai Allah ya ƙara musu yarda, ko da icce ya shiga tsakaninsu ko wani shamaki, sun kasance wato masu maimaita sallama. To sallama ɗin nan ɗaya ne daga cikin haƙuƙuka wato na masu ainihin musulmi ko kuma ukhuwa al-islamiyya. A duk lokacin da ɗan uwa musulmi haɗu ɗan uwa musulmi, mafificin haƙƙin sa a kan shi shine kasance ya yi mai sallama, shi kuma ya maidan masa da sallama. Daga cikin wannan kuma akwai ainihin abubuwan da ake ambatawa bayan sallama. Sannan akwai abin da ya shafi idan bayi da lafiya. Daga cikin haƙuƙukan musulmi akan musulmi shine duba mara lafiya. Dan uwa musulmi bai da lafiya, wato haina da haƙƙi ka je ka dubo shi. A an waye gari yau akwai wani mutum da ake ba da labari, ana sallah da shi, amma kusan kwanan shi biyu da rasuwa mutane ba su san cewa ya rasu ba. Me ya faru ne? Saboda kusan sallah ake yi a masallaci, amma kuma sai a watse, ba mu san ya 'yan uwanmu suke ba. Menene mun kawai abin da muka ɗauka shine masallaci mahalli ne kawai na yin sallah a watse. Ba mu san cewa masallaci matattara ce wato ta harkokin addinin musulunci.
A lokacin da wannan ɗan uwa ya rasa lafiya, suna bibiya halinsa. Mu samu wannan cikin zukatanmu kuma mu aiki da shi cewa lallai ɗan uwa musulmi na da haƙƙi a kaina, in bai da lafiya in duba shi, in kuma san wace irin gudunmawa ya kamata in ba shi. Sannan kuma wato ainihin daga cikin waɗannan haƙuƙuka an ambaci wato atishawa. A lokacin da ya atishawa ya ce alhamdulillah, yana da haƙƙin a ce masa me? Yarhamukallah. Wannan yana da wannan za mu ga cewa kusan ba mu da matsala akan wannan. Akwai na gaba kuma daga cikin waɗannan haƙuƙuka, idan ya nemi nasiha, wato yana neman a taimake shi da wata shawara ko wata mafita yake nema, ya faɗa cikin wani ƙangi, wajibi ne a taimaka mishi akan wannan. Saboda haka yan uwa, wato wannan su ne suka shigo cikin wannan hadisi, amma malamai sun rarraba su a kashi-kashi. Daga cikin haƙuƙuka, kamar yadda na ambata haƙul mahabba, akwai wato haƙƙi na ɓoye aibi, na suturta musulmi. A wannan malamai sun istinbadinsa a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman satarahullah. Yana daga cikin abin da ya kamata mu kasance masu ɓoye aibubbuka na musulmi, matuƙar wannan abin ɗabi'ar da musulmi yake yi bai bayyana ta ba. Amma idan ya bayyana ta, ba laifi wato ainihin a fayyace ma mutane wannan ɗabi'ar da ya aikata, domin yana neman ɗabi'ar ta ta'addiya daga gare shi ta je ga jama'a. Wannan wajibi ne mu san cewa rufa ma musulmi asiri yana ciki. Sannan akwai na uku, shine almuwasat, wato taimakon musulmi da kuma musulunci. Duk inda ka samu ɗan uwa musulmi, to kai ƙoƙarin ganin cewa lallai ka ba shi gudunmuwa. Muna ganin abubuwan da suke faruwa yau, musulminmu idan aka ce yau gashi ya samu wani matsayi ko ya shiga cikin wato harkokin damawa, za mu sami musulmi a wannan lokaci wato ya hita batun abin da ake kira musulunci, ya hita batun yan uwantaka ta musulunci. A wannan lokacin da ya kamata a ce yana ƙoƙari ya kai ya kawo, ya nuna cewa lalle shi musulmi ne, kuma duk wani abu da ya zo akan musulunci ya gan cewa ya yi fafatuka, ya kare martaba ta musulunci. Zamanka a nan, a duk inda ka samu kanka, kai wakili ne na addini. Ka yi shu'ur da cewa Allah ya yi ka musulmi. Kaka samu aini a shu'ur bin naqs, kana ganin cewa wai dan kana musulmi kamar wani kana da wata tawaya. Wato wannan zamanka musulmi ɗin nan, ka yi izza, ka ji daɗi, ka gan cewa lalle akwai wata gudunmuwa da ya kamata ka taka, ko musuluncin nan wato maɗaukaki ne. Abin da yasa nake faɗin wannan, za a samu musulmi wato sun samu wani matsayin da ya kamata a ce sun fitar da su wuta, sun nuna cewa lalle su musulmai ne, su nuna wakilci na musulunci, amma sai a wayi gari ba su sun a alakanta su da musulunci. In ma aka kira su akan wani al'amari na addini, to sai ya zama su sai da su tura wakilci. To kun ga abin da ake so shine duk inda musulmi ya samu kansa, yana daga cikin haƙuƙukan musulunci a haƙƙin musulmi akan musulmi 'yan uwansa, wato ya kasance ya taimaka ma musulunci da musulmi. Wannan wajibi ne. Za mu gan cewa wasu wurare da suka ci gaba, duk lokacin da aka naɗa wani a matsayin wakilci na addini, to za mu same shi yana kazar-kazar, ya kai ya kawo sai inda ƙarfinsa ya ƙare, domin ya gan cewa lallai a zaman shi a wannan lokaci ya ba da tashi gudunmuwa. Bayan Allah, abu na huɗu kuma wanda yake daga cikin haƙuƙuka na musulunci, wato shine ƙoƙarin daga cikin haƙuƙuka na musulunci wanda malamai suka ambata, haƙuƙuka na ukuwa al-islamiyya, shine akwai abin da ya shafi ba sadaukarwa. Sun ce ya kamata a samu sadaukarwa ta dukiya da rayuwa, ya zama mutum na iya sadaukar da dukiyar shi da rayuwar shi saboda musulmi da musulunci. Wannan shine haƙƙi na huɗu. Abin da ya faru kenan ga wannan sahabin Da na kawo kissarsa, ya shirye yake ya sadaukar da dukiyar shi, shirye yake kuma ya sadaukar da wato ainihin duk wani abu da ya mallaka saboda ci gaban musulunci. Kun ga ya kira Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, yake cewa to zan baka, duk mutanen Madina sun san irin yadda nake da dukiya, zan raba ta kashi biyu. To kun ga wannan ya nuna irin shiryarsa, shirye yake. Sannan kuma ya nuna shi shirye yake akan ya taimaka ma addini da kuma musulmi. Wannan yana daga cikin waɗannan haƙuƙuka. Sannan abu na biyar shine wato al-islah, yin sulhu, musulmi su zamo suna yin sulhu da junansu, kamar yadda Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Lalle mu'minai, abin sani dai wanda suka kira kansu mu'minai, haƙiƙanin gaskiya 'yan uwan juna ne. Dan haka fa aslihu baina akhwaykum, ku gyara, ku yi sulhu. Idan aka samu mu'minai suna wani abin nan hatsaniya, rashin fahimta ya samu, to ya zama suna ƙoƙarin yin sulhu, ba wai ƙoƙarin ake a ɓata ba. Idan an samu wani mumini yana aikata wani al'amari, to abin da ya kamata, ko kuma wata hatsaniya ta samu, wanda yana daga cikin haƙuƙuka, kai ƙoƙari ka bi hanya da ya kamata a kawo gyara, a samu fahimta, ba hanyar da za a tarwace ba. Wannan baya cikin ɗabi'u na muminai. Wannan baya cikin ɗabi'u na muminai. Don haka daga cikin wannan, yana daga cikin kuma haƙuƙuka wato ainihi na musulmi, wato ya zama haƙƙin musulmi akan musulmi, wanda malamai suka binciko cewa lalle ya zama wajibi. Abu na shida, ya zama wajibi musulmi ya gan cewa wato a rayuwar shi ya taka wata irin rawa ga addini, wato kada ya zamo bai da wani tunani kyakkyawa, ya zamo tunaninka ya zamo tunani ne kyakkyawa ga al'umma. Manzon Allah har yayi wafati ya bar wannan duniya, abin da yake tunani shine wannan al'ummarsa. To kenan a same ka baka da wani tunani na ga al'umma wanda ya zama kyakkyawan tunani ne. Sun ce lalle shine ainihin haƙƙi na shida, kana ma musulmi tunani kyakkyawa, kana kyautata musu zato, ba ka yi musu mummunan zato. Ya zama musulmi, duk inda ka ga musulmi to ka ɗauke shi a haka, a zahirin abin da ka gani gare shi, kamar da Umar ɗan Khattab yake cewa duk inda wato ainihin ka gan cewa, duk inda wato ainihin ka samu mumini, su kai aiki da zahirin abin da wato ya bayyana gare ka, abin da ya koyi kuma kada ka bi shi kana kwankwanto. Kamar da za mu zo ga gaba ta bakwai kenan, abin da ya shafi at-tajassus, wato bai kamata a ce ainihin a haƙi ne akan mata, ainihin haƙi ne akan musulmi kada ya zamo mai kwankwanto ga musulmi yan uwansa. Yin haka zai jawo rashin zama lafiya. Yin kwankwanto zai zamo haƙi, zai zamo wato abin da zai iya kawo. Na'am, lokaci ne? Na'am. Don haka ana nuna min lokaci yayi, kuma insha Allah zan dakata a nan. Abinda Allah ya sa na faɗa a bisa ga sawaba, Allah ya sa shi a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Abinda kuskure ya auku kuma Allah ya muna afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من.